Tun a ranar 6 ga watan 10 na shekarar da muke ciki ne aka fara wannan turka-turka tsakanin jami'an gidan gyaran hali da kuma jami'an kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Goron Dutse, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Ismail Garba Kofan Na'isa, akan wasu matasa guda uku da ake zargin sun aikata wani laifi, inda kotun ta ba da umarni a kai su gidan gyaran hali da tarbiyya sakamakon rashin zuwan lauyan gwamnati, tare da ba da umarnin a dawo da su ranar 14 ga watan da muke ciki domin karanta musu zargin da ake musu. Sai dai tun a wancan lokacin jami'an gidan gyaran halin suka ƙi amincewa su karɓi waɗanda ake zargin, sakamakon sun ce wai shekarunsu ba su kai 18 ba. Daga nan kuma mai shari'a ya ba da umarnin a kai waɗanda ake zargin gidan yara kafin zuwa ranar da kotun ta ambata a dawo da su, wato ranar 14 ga watan da muke ciki. Mai sauraro, an ce farana ba ta ƙarya, hakan kuwa aka dawo da su a wannan rana ta 14 ga watan da muke ciki, inda aka kuma kwatawa lauyan gwamnati bai sami halartar kotun ba. Gashi kuma shugaban gidan da ake aje yara waɗanda ake zargi ya ce kar a mayar masa da waɗannan matasa, domin kuwa shekarunsu sun wuce 18. Hakan ta sa kotun ta ba da umarnin a karɓo kundin binciken da 'yan sanda suka yi akan waɗanda ake zargin daga can sitar CID, domin dai bambance tsakanin aya da tsakuwa, tare da bayanan da 'yan sanda suka ɗauka daga bakin waɗanda ake zargin, wato voluntary statement of accused a turance, tare da sanya kwafin takardar akan takardar da za a kai waɗanda ake zargin gidan gyaran hali, wanda yake nuna biyu daga cikin waɗanda ake zargin shekarunsu 18 takwas, ɗayan kuma shekarunsa 20, inda aka nemi jami'in gidan gyaran hali na kotun Sani Bello domin ya tafi da su zuwa wannan gida. Sai dai fa an neme shi sama ko ƙasa ya yi ɓatan dabo, ba a gan shi ba, gashi kuma ya kashe wayarsa. Hakan ta sa kotun ta bawa ɗan sandan kotu, wato Yusuf Ya'u Kofan Na'isa, umarnin ya kai su wancan gida. Sai dai fa turka-turka ta ɓarke tsakanin jami'an gidan gyaran halin da kuma ɗan sandan kotun, har ta kai ga an cakumi rigar ɗan sandan tare da cusa takardun a cikin rigarsa, duka dai a wani salo na ba za a karɓi waɗanda ake zargin ba, domin a cewar jami'an gidan gyaran halin dukkan matasan ba su kai shekara 18 ba, tare da hankaɗo waɗanda ake zargin waje cewar su tafi, ba fa za a taɓa karɓar su ba, tunda dai shekarunsu ba su kai 18 ba, kamar yadda muka ji daga bakin waɗanda ake zargin kamar haka.
Ibada takardunmu muka ce karan mu nawa, ɗaya ya ce 20, ni kuma na ce 8, ɗayan ma abokina ya 8. Da muka faɗa haka har sun karɓi takarda, suka ce ba za su karɓa ba, suka watso takarda, suka karɓi wancan ɗaya abokin wannan aka yi mu tare da shi, kuma wannan suka ƙi su karɓi tamu takardun, suka ce mun yi kankanta ba za su karɓi mu ba.
Tabbas an yaƙi rigansa, kula rigan ɗan sanda ya ce ga takardun ma wannan, suka ce a su ba su karɓa, kuma farko ma da sun karɓi takardun ma, sannan kuma suka wullo mar kayansa, sannan kuma suka yaƙo rigarsa, kuma sannan suka turo shi waje.
Barista Yusuf Abdu Gulami shine mai magana da yawun kotunan shari'ar musulunci na jihar Kano, ya bayyana mana yadda al'amarin ya faru kamar haka.
Shi alkali ya yi aikinsa ne kamar yadda doka ta ba shi dama, cewar yayin da 'yan sanda suke tuhumar wani da laifi, la'alla laifin nan tabbatacce ne ko ba tabbatacce ba ne, in dai sun kawo mutumin nan gaban shari'a, to kotu za ta karɓi wannan ƙara ne bisa doka, kamar yadda sashi na 129 ƙaramin kashi na 6 fa a cikin baka ta bawa alkali dama ya karɓi ƙara idan 'yan sanda sun kawo masa, kuma ya umarnin tsare, wato aji wanda ake tuhuma a gidan gyaran hali.
Hakan ta sa muka ji ta bakin kakakin hukumar gidajen gyaran hali na jihar Kano, wato DSC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, inda ya bayyana mana cewar.
Shi dai wannan gida na ajiya da gyaran hali gida ne wanda ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kuma dokar ƙasa ce ta kafa shi, kuma dokar ƙasar nan ta sanya dokoki akan yanda za a tafi da shi. To idan aka ce an kai mutum ba a karɓe shi ba, mai yawa akwai dalili ne. Dalili na farko, da kamar yadda kuka faɗa, kun an yi magana cewar shekarunsu ba su kai. Da ni da kai da wannan ba fannin mu ba ne ba da za mu yi bambance shekarar mutum, likitoci ne suke bambancewa. Akwai jami'an mu likitoci wanda su da kansu sukan bambance cewa wannan ya kai shekara kaza, wannan ya kai shekara kaza. Kuma ko da kotu ta rubuto ta ce a kai mutum a ajiye shi, to a nan mukan sami wani lokacin kamar mujadila. In aka samu wannan mujadila, likitoci suka ce ga abin bai shekarunsa bai kai ba, to a nan mukan ɗauki mutum A 'yan mintuna kaɗan daga an kai mutum asibitin ƙashi ko asibitin haƙori, za a faɗi cikakkiyar shekararsa da watanni da kwanaki ma gabaki ɗaya.
To da yake ana batu na doka ne, hakan ta sa muka tuntuɓi masana shari'a domin jin shin mai doka ta tanada akan irin wannan turka-turka. Barista AA Muhammad lauya ne mai fashin baki akan irin waɗannan al'amura, kuma ga abin da yake cewa.
Kotu da kuma hukumar gyaran hali duka doka ce ta kafa su, kowanne yana da huruminsa. Ita kotu kuma ita ce mai alhakin fassara doka. Akwai wani sashe daga cikin sabuwar doka da ta kafa hukumar gyaran hali wanda ya ba su wannan dama na idan suka gano cewa mutum under age ne, wato bai kai shekarun da ya kamata a sa shi a wannan gida ba, za su iya rejecting ɗinsa, su ƙi karɓarsa. Wannan kuma shine sashe na 13 a ƙaramin sashe na 3 sakin layi na 2 wanda ya wannan magana, wanda kuma akwai yadda ake yi a gano waɗannan abubuwa ɗin, wanda sai an gayyaci kamar misali professionals waɗanda ɓangaren su ne, misali kamar a nan mu ce likitoci kenan, su za su iya tantancewa.
To da yake al'amarin ya haɗa da cin zarafin jami'in ɗan sanda, hakan ta sa muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, wato DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, domin shin ko sun samu wannan labari, a inda ya bayyana mana cewar har ya zuwa yanzu ba su samu wannan rahoto ba. To da fatan dai Allah Ubangiji ya sasanta wannan al'amari tsakanin waɗannan giwaye guda biyu, domin kuwa an ce idan giwaye biyu na faɗa, to fa babu wanda yake shan wuya illa ciyayin da suke ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Ibrahim Sani Mai Nagge.